Bid'o'i guda uku ne waɗanda suka fara bayyana a duniya banda ta al-khawarij, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya magana a kansu a cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafin 195. Na farko, ja'alatil imanu ma fil qalbi fa hasab. Imani shine abin da ke zuciya kadai. Wannan su ake kira aljahamiyya. Imani abin da yake zuciya ne kadai, saboda haka aikin ka bashi da alaka da imani, maganar ka bata da alaka da imani, duk wani abin da zaka aikata ba zai raba ka da imani ba, duk abin da harshen ka zai faɗa ba zai raba ka da imani ba. Wannan imanin na zuciyanka shine kadai imani. Wannan shine aqidar aljahamiyya. Na biyu, ja'alatul iman majarrad alqawl. Sun ɗauki imani shine abin da harshe ya faɗa. Wannan ita ce aqidar karramiya kamar yadda muka faɗa. Yana cewa al-imanu huwa nutqul lisani bit tauhidi wahdahu. Imani shine mutum ya furta kalmar shahada. Kaga harshenka, idan harshenka ya furta kalmar shahada to ka zama musulmi. Don haka duk abin da zuciyarka ta kulla da abin da gaban jikinka ya aikata, wannan ba zai raba ka da kalmar shahada nan ba, zai raba ka da addinin musulunci ba. Wanda ita ce aqidar al-karramiyya. Aqida ta uku ita ce ja'alatul imanu i'tiqadal qalbi wa qawlal lisan. Imani shine abin da zuciya ta kulla da harshe ya aikata. Kaga an hada biyu kenan. Na ɗaya, aljahamiyya suna cewa zuciyarka in ta kudurta imani to kai musulmi ne, saboda haka ba za a yi la'akari da harshenka da aikin jikinka ba. Wannan shine aljahamiyya. Na biyu, alkarramiyya, abin da harshenka ya furta shi da ake la'akari da shi a matsayin imani. Don haka abin da zuciyarka ta kulla ko gaban jikinka ya aikata, wannan bai raba ka da imani. Sannan aqida ta uku ita ce aqida ta almurji'a. Aqidar almurji'a ita ce harshenka ya furta kalmar imani, zuciyarka ta kudurta, banda aikin jiki. Saboda haka dukkansu sun tsaya ne kan abu biyu: imma aiki na zuciya shine imani, imma aiki na harshe shine imani, imma a haɗa biyu, aikin zuciya da aikin harshe shine imani. Da idan aka haɗa aikin zuciya da aikin harshe shine imani, wannan ita ce aqida ta al-murji'a. Idan ka ɗauka aiki na harshe shine imani, to shine aqidar al-karramiyya. Idan ka ɗauka aiki na zuciya kaɗai shine imani, to shine ka dawo aqida ta al-jahmiyya, aqidar Jahm bin Safwan. Nan gaba ɗayansu sun saba ma aqidar ahlus sunna. Waɗannan aqidu guda uku gaba ɗayansu ba aqidar ahlus sunna ba ne. Ka lura, wannan ya ɗauka aikin zuciya shine imani, wannan ya ɗauka aikin harshe shine imani, wannan ya ɗauka aikin harshe da zuciya shine imani. Kaga ba a sa ga aikin jiki gaba ɗaya baya cikin ayyukan imani. Waɗannan ɗariƙu guda uku ɗin, malamai sun yi rubuce-rubuce a kansu. Littafin da ya fi bayani akan waɗannan aƙidu shine littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ake kira As-Sawa'iqul Mursala ala al-Jahmiyyah wal Mu'attila. Idan ka samu littafin nan na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, zaka ga martani game da hujjojin da waɗannan masu ɗariƙan suka dogara da su. Sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi yayi magana akan su shi ma a cikin Majmu'u Fatawa a mujallar na 7, shafi na 543. Sun saba ma aqidar ahlus sunna. Me yasa aqidar ahlus sunna ta bambanta da su? Aqidar ahlus sunna sai ka hada abu uku din. Imani shine aikin harshe da zuciya da kuma gangan jiki, guda uku ne sai sun haɗu. Su waɗancan gaba ɗaya ba su haɗa da aikin gangan jiki ba. Me yasa ahlus sunna suke haɗawa da aikin gangan jiki? Saboda hadisin Annu'man bin Bashir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala inna fil jasadi mubghatan idza saluhat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu. Kaga aikin zuciya yana da tasiri ma jiki, aikin jiki ma yana da tasiri ma zuciya. Akwai babu shakka bambanci tsakanin waɗannan aqidu da aqidar ahlus sunna. Kaga waɗannan aqidun gaba ɗaya, da aqida ta al-murji'a, da aqida ta al-karramiyya, da aqida ta al-jahmiyya, babu wanda ya sa aikin jiki a matsayin abin da ke iya sa mutum ya bar musulunci. Tunda aikin jiki baya iya sa ka bar musulunci, kaga kenan duk abin da ka aikata a duniya ba za ka yi ridda ba. Saboda haka mutum yana iya abin da duk ya ga dama, ya aikata abin da ya ga dama a matsayin yana nan musulmi. Wannan babu shakka ba aqidar ahlus sunna ba ne. Akwai ta inda suka bambanta da aqidar ahlus sunna kamar wurare biyar. Na farko, inda malaman salaf suka yi magana akai, shine alqawlu bi anna al-iman yazidu wa yanqus. Aqidar ahlus sunna ita ce imani yana karuwa kuma yana raguwa.
Yana ƙaruwa idan ka ƙara aiki, yana raguwa idan ka rage aiki. Babu mai faɗan wannan sai Ahlus sunna, saboda waɗannan ɗariƙun da muka ƙirga gaba ɗayansu, al-murji'a, al-karramiyya, al-jahmiyya, gaba ɗayansu ba su yarda da su ba, ba su yarda da cewa imani yana ƙaruwa ko yana raguwa ba. Don haka faman qala bi haza, duk wanda ya furta wannan, musulmin da ya yarda imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa, naqaba aslan min usulihim, kamar ya warware wani asali ne daga cikin asalin waɗannan ɗariƙu gaba ɗaya. Saboda su a wajen su imani abu ɗaya ne wanda baya karkasuwa. Famin samma bari min al-irja'i kullihi. Akwai littafin da ake kiransa Kitabu Sunna. Kitabu Sunna, littafin nan yana da muhimmanci, saboda yana daga cikin littafai da aka rubuta a zamanin farko waɗanda suke ba mu tarihin aƙidu da aka samu a bayan zamanin sahabbai. Aƙidu na zamanin farko wanda in ka karanta za su baka hoton aƙidu da suke bayyana a yanzu. Duk wata aƙida da ta zo a duniya a yau, idan ka karanta waɗannan littafin zaka ba ta mazauni, zaka aje ta a mahallinta. Saboda malaman nan sun yi ƙoƙari suka rubuta littafai, malamai ne na zamanin farko. A Kitabu Sunna, littafin Ahmad bin Muhammad Al-Khallal, ana samun su. Kitabu Sunna na al-Imam Ahmad bin Muhammad Al-Khallal. Shi wannan malamin ya yi karatu wajen yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal, saboda al-Imam Ahmad bin Hanbal yana da yara waɗanda Allah ya musu albarka da sun yi ilimi. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin al-Imam Ahmad bin Hanbal. So Abdullahi bin al-Imam Ahmad bin Hanbal ya karantar da shi wannan malami al-Imam Ahmad bin Muhammad Al-Khallal, wanda ya rubuta littafi mai suna Kitabu Sunna. Me yasa ya rubuta littafi Kitabu Sunna? Saboda a bama musulman ƙarshen zamani, a ba su labarin yadda aqida take a farkon zamani. Za a gaya maka ɗariƙun da aka yi a zamanin da, saboda ka fahimci yadda tafarkin sunnar Manzon Allah yake, wanda za ka iya ganewa in kana kan sunnar annabi ko baka kanta. Wannan littafin a mujallar na biyu shafin 581 magana kai. Sannan akwai shi kansa yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal, Abdullah bin al-Imam Ahmad, shi ma yana da littafi da ake kira Kitabu Sunna. Kaga almajirinsa Al-Khallal yana da littafi Kitabu Sunna, shi ma yana da littafi Kitabu Sunna. A ciki ana tambayan al-Imam Ahmad bin Hanbal, man qala, mutumin da ya ce al-imanu yazidu wa yanqusu, imani yana karuwa kuma yana raguwa. Shin in mutum ya faɗi haka yana tare da wata ɗariƙa? Sai al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce hadha bari'un min al-irja'i, duk wanda ya faɗi haka to ya barranta daga aqida ta al-murji'a, yana tare da aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Sannan akwai malamin da ake kiransa al-Imam al-Hasan bin Ali al-Barbahari. Wannan malamin shi ma yana da littafi muhimmi wanda ya kamata a ce mutum ya mallaka, ana kiran littafin Sharhu Sunna. Wannan malami da ake kira Al-Hasan bin Ali al-Barbahari, saboda riko da aqidar Ahlus sunna, a dalilin haka ya rasa ransa, domin a gudun wato lokacin zamaninsu masu bin wannan aqida ta al-irja'i su ne suke da iko a duniya, suke da mulki. Saboda haka suke ta'azabtar da mutumin da ya riko da aqidan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ɓoye har ya kai ga wato mutuwarsa, yana ɓuya saboda tsaban gudu da aqida. Ya rasu a Baghdad shekara 1106 da suka wuce, hijira na da shekara 328. Yana da littafi shi ma da ake kira Sharhu Sunna, littafin Al-Barbahari, shi ma muhimmi ne. In ka duba shafin 132 ya yi magana akan bambancin aqidar Ahlus sunna da aqida ta al-irja. Duk wanda ya ce imani yana karuwa, imani yana raguwa, faqad kharaja min al-irja'i kullihi awwalihi wa akhirihi. Wannan ba a danganta shi da aqida ta al-murji'a. Na biyu, al-qawlu bi annahu yasihhu al-istithna'u fil iman, cewa kana iya togiya game da imani. Su ba su yarda cewa za ka iya togiya akan imani ba, duk waɗannan ɗariƙun. Me ake nufi da togiya? Kamar ka ce ni musulmi, ni mumini ne insha Allah. Kalmar insha Allah ɗin nan a wajen su kuskure ne. Kai mumini ai ka riga ka san imanin ka, saboda haka me ne cewa insha Allah? In ka ce insha Allah kana shakkan kai mumini ne, don haka kai kafiri ne. Kaga wato abin ya tsananta a wancan zamani, ya tsananta. Babu hali ka ce insha Allah in ka ce ni mumini ne, kowa ne mumini ne, saboda ka riga ka san imanin ka. Don me zaka ce insha Allah? In ka ce insha Allah kana shakka ne.
Saboda haka duk wanda zai ce insha Allah, suna kiran waɗannan ashaku. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafin 429. Fallazina yuharrimunahu humul murji'a wal jahmiyya wa nahawhum mimman yaj'alu al-iman shay'an wahidan ya'lamuhu al-insanu min nafsihi kat-tasdiqi bir-rabbi wa nahwi zalika mimma fi qalbihi. فيقول أحدهم: أنا أعلم أني مؤمن كما أعلم أني تكلمت بشهادتين. Za su ce ni na san ni mumini ne saboda na furta kalmar shahada, don haka tabbas ni mumini ne. Ba wani maganar insha Allah. In ka ce insha Allah, kana shakka ne. In ko kai shakkan kai mumini ne, to ka zama kafiri. To amma aqidar Ahlus sunna zaka ce insha Allah. Me yasa? Saboda kai ka san matsayin imaninka, amma baka san matsayin imanin naka a wajen Allah ba. Saboda kai ka san naka matsayin imanin, amma a wajen Allah fa baka sani ba. Ba mamaki duk gwagwarmayar da kake kana da gurbataccen imani. A wajen Allah imanin naka bai karɓu ba, don haka sai ka ce insha Allah. Bare shi kansa Allah ya yi amfani da kalmar insha Allah a cikin Alqur'ani: la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah. Allah ya ce lalle za ku shiga masallaci mai alfarma, shine Ka'aba. Allah ya ce insha Allah. Allah da kansa ya ce za ku shiga Ka'aba, za ku shiga Makka. Kaga Allah ya sani, tunda ya faɗa abin zai auku, amma bai yasa Allah ya ce insha Allah? Tabarrukan, saboda ya koya mana lizimtar wannan kalma don neman albarkan Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku shine alqawlu bi anna al-kufra yaqa'u bi a'malil jawari. Ahlus sunna sun yarda mutum yana iya ridda a dalilin aikin da yayi da jikinsa, ko da yake ya furta kalmar shahada, ko da yake a zuciyarsa akwai imani, amma saboda wani abu da ya aikata da jikinsa yana iya ridda. In ka yarda da haka, to kai baka aqidan al-irja, ka tabbata kenan kana aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Mun ba da misali kamar wanda zai taka Alqur'ani. Kaga ya furta kalmar shahada, zuciyarsa akwai imani, amma da jikinsa ya taka Alqur'ani, da gangan ya taka Alqur'ani, me matsayinsa a wajen Ahlus sunna? Yayi ridda, kafiri ne. Amma a wajen su bai yi ridda ba, saboda su su ɗauki aikin jiki a matsayin aikin da ke iya fitar da mutum daga musulunci ba, in ma aikin harshe ko na zuciya, wanda akwai saɓani tsakanin biyun ga mabiya waɗannan aqidu. Na uku, bi anna al-kufra yaqa'u bi a'mali jawari, faman qala bi hadha naqaba aslan min usulihim. Akwai littafin Sheikhul Islam da ake kira Asarimul Maslul, littafin da ya rubuta saboda bayanin matsaloli na ridda. In ka duba zaka gani bayanin da yayi, da kuma littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafin 554, yana cewa as-salafu ishtadda nakiruhum alal murji'a. Malaman sunna na zamanin farko sun tsananta kyamar masu bin irin waɗannan ɗariƙu, lima akhrajul amala min al-imani, saboda sun cire aiki daga cikin imani. Yayi magana akai. Akwai Sufyanu Sauri wanda yana cikin malaman farko. Sufyanu Sauri ya karantar da al-Imam Abu Hanifa, ya karantar da al-Imam Malik. Sufyanu Sauri ya rasu hijira na da shekara 161, tsakaninsa da zamanin Annabi Muhammad shekara 150 ne. Shekara 150 ya raba tsakaninsa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka yana cikin malaman farko. Yana cewa qad khalafana al-murji'a fi salasin. Masu aqidar al-irja'i sun saba mana mu masu riko da aqidan sahabban Annabi Muhammad ta waje uku. Nahnu naqulu, mu Ahlus sunna muna cewa al-imanu qawlun wa amalun, imani aikin harshe ne da kuma aikin gangan jiki. Wa hum yaquluna, amma su suna cewa qawlun bila amalin, imani aikin harshe ne kaɗai banda aikin jiki. Kaga na ɗaya kenan. Wa nahnu naqulu, mu kuma muna cewa yazidu wa yanqusu, imani yana karuwa, imani yana iya raguwa. Wa hum yaquluna la yazidu wa la yanqusu. Su kuma mabiya aqidar al-irja suna cewa imani bai karuwa, bai raguwa. Wa nahnu naqulu, mu muna cewa ahlul qiblati indana mu'minun, duk wanda ya fuskanci gabas yayi sallah a wajen mu mumini ne, amma za mu ce insha Allahu, amma inda Allah fallahu alam, saboda a wajen Allah, Allah ya fi sani imanin kowa. Wa hum yaquluna, su kuma suna cewa nahnu inda Allahi mu'minun, mu a wajen Allah ma masu imani ne, saboda mun furta kalmar shahada, don haka tabbas wajen Allah ma muna da imani. Wannan yana cikin littafin al-Imam al-Baihaqi, al-I'tiqad wal Hidaya ila Sabilir Rashad, yana magana akan hadisi 156. Sannan na huɗu, az-zunubu tadurru bil iman wa tanqusuhu. Aqidar Ahlus sunna, zunubi yana cutar da imani. Idan kana da imani kana aikata zunubi, to zunubin ka yana raguwa.
Zunubi, wato imaninka yana raguwa a dalilin wannan zunubi da kake aikatawa. Az-zunubu tadurru bil iman wa tanqusuhu. To su kuma ba su yadda ba, in kayi imani, imani ɗaya ne, don haka bai karuwa bai raguwa. Bai karuwa saboda ka ƙara wani aiki, kuma ba zai ragu saboda ka aikata wani sabon Allah ba. Wato ya'ani bi anna al-imana qawlun wa amal. Ahlus sunna sun yarda cewa imani aiki ne na harshe, aiki ne na jiki, aiki ne na zuciya. Amma su waɗannan mabiya aqidan suna cewa la, imani yana zama aikin harshe ko aikin zuciya, amma banda aikin gangan jiki. Waɗannan su ne hanyoyi inda suka bambanta aqida ta al-irja da kuma aqidar Ahlus sunna wal jama'a.